Fa hal yahshiyan yuhun lada kabidis sama nubahan limaglulil kilabi darira. Yuhun rana lada kabidis sama wanda yake tsakiyan sama, fa hal yahshiyan dariran, shin zai ji tsoron nubahan na wani haushi limaglulil kilabi na wani kullallen karen da ke ƙasa?
Na.
Eh.
Na.
Wato ma'ana anan rana wannan wanda yake tsakiyar sama, shin zai ji tsoron wannan haushin kare, wani kullallen karen da ke ƙasa? Kamar a ƙulla kare ne a ƙasa, wai na hangen rana yana wow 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 wow. Shin rana zai ji tsoron wannan haushin?
A'a.
Ai bai ma san yana yi ba. To haka Barhamu yake. Saboda mene? Fa hubbu rasulillahi, shi soyayyen manzan Allah gunmun ganima ne, warahatun kuma hutu ne, wa hisnun kuma katanga ne, arahu masiran lil muhibbi, ina maganin shi ne makoman dukkanin masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne makoman dukkanin wani masoyin annabi. Tahiztu widadil Mustafa, na riƙi soyayyen annabi Muhammad Mustafa wa madihahu da yaban shi. Jawadi shine silkena, wasaifi kuma shine takobina, walƙana kuma shine mashina, wa hafira kuma shine garkuwana na tara yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wazal jaishu, kaga wannan rundunan nawa na wannan silke da takobi da mashi da garkuwan, kaga wannan rundunan, wazadu shine guzirina, almuballighu lil muna, wanda nake isar da abin da nake guri a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wazalika, kaga wannan, la wallahi, a nan gurin lamul qasmi ne. Wazalika, kaga wannan, la wallahi amrullahi, al'amari ne na Allah, ni'ima nasira, madalla da wannan taimako. Sannan kuma yanzu Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai koma kuma fannin yabo. Za ku ji waye annabi, kuma za ku ji su wane ne halifofin annabi a cikin waliyai. Yake cewa wa huwa khatimul lirisli wa huwa imamuhum fa awwal tilka risli jaa ahira wa badinuhum haqqan wa zalika zahirun faja'a bashiran lil jumu'i nazira. Wa huwa khatimur rusuli, manzan Allah shine cikamakin manzanni, wa huwa imamuhum, kuma shine shugabansu. Shine mene?
Shugaban.
Shugabansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa awwal tilka rusuli, kaga annabin nan da ya zo a farkon manzanni, ja a ahira, kuma shine ya zo a ƙarshe.